Ubaid Malik kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ubaid Malik kashi na farko mun tsaya ne a inda Abal yake ta tunanin wace ce zai zaɓa don fansan 'yanci a cikin Fadima ko Nuru. Ku biyo mu don jin wace ce ya zaɓa. Suna kammalawa dukkaninsu suka hau fira da Abal ɗinsu bayan Nuru ta tattara gurin, ita da Maryam suka dawo suka zauna. Number 554 Malik Dela Apartment, New York. Mom, yar budurwar yarinyar da bata wuce shekara 19 ba ta furta cikin nuna takaicinta da damuwarta a fili, tana kallon takardun hannunta da ta ɗauka daga gaban madubin bedroom ɗin uwar tata. Ƙarasowa ta yi, idanuwa na cikowa da hawaye, har gaban dining ɗin ta ɗaga takardun da ke hannunta tana cewa, "Mom, menene wannan?" Cikin wata irin cikakkiyar izza da ta gama kama jikinta ta ɗago a natse kamar bata fahimci damuwa da tarin bakin ciki da ta gani tattare da babbar 'yar tata ba, wadda ba za ka taɓa cewa 'yarta ba ce, saboda ita ma tsufa ko wani manyanci ba gama kama ta yi ba sakamakon auren wuri na masarauta da aka yi musu da mijinta. Shi yasa 'yar tata ta zanto kamar wata kanwarta, dan ma ta fi 'yar kyawun jiki, ita kuma ta fi ta kyawun fuska nesa ba kusa ba, saboda zallar kama da mahaifinta da ta ɗauko. Kallo ɗaya ta yi wa takardun kafin ta mai da kallonta kan fuskar 'yar, cikin wani irin sautin zallar iko da mulki ta ce, "Afiya, menene naki akan wa'innan takardun da ke hannun? Wannan tsakanin ni da Abal ɗinki ne, to stay out of it, okay?" Dire mata takardun ta yi da ƙarfi a gabanta, idanunta na cikowa da hawayen bakin cikin halin mahaifiyar ta ta ce, "Mom, wannan decision din naki na nufin rabuwa da Abal fa. Kin san Abal magana ɗaya yake yi, wanda idan ya yi babu wanda ya isa ya canza. Mom, are you willing to take that risk? Idan ba kya tunanin kanki da rabuwa da shi, Mom, please ki yi tunanin mu 'ya'yanki. Idan ma ni ba kya tunanina, ki yi tunanin Farhat mana. Mom, Farhat ba za ta iya rayuwa babu ɗayan ku ba tsakanin ke da Abal. Idan kika yi signing wannan contract ɗin kika tafi Choyo, kenan kin bar Dela har abada, ba za su karɓe ki ba ko kin dawo daga baya. Please think and think and think, Mom." Ta karasa maganar hawaye na gangaro mata, tana jin ina ma za ta iya sanya mom ɗinta ta aje wannan rayuwar da ma ta fi ta Turawa zama abin tsoro. Spoon ɗin boiled veggies ɗin da aka soya da kwai ta kai bakinta tare da shanya sauran black lemon tea ɗinta. Ta zari tissue ta goge bakinta kaɗan, ta miƙe tsaye. Sai a lokacin ta fuskanci Afiya ɗin da kyau, ta kalle ta cikin wani irin iko ta ce, "Afiya, tuntun na san cewa zan bar Dela duk ranar da na karɓi contract ɗin Santrigo Toyo. Na jira ne dama saboda ki ƙara girma, ki yi wayen da zaki kula da Farhat. Idan na tafi haka ma, idan na dawo na san zaki tsaya tsayin daka su karɓe ni. Santrigo Toyo babban burina ne da na girma da shi, na rayu da shi, don haka aure ba zai hana ni cika burina ba a yanzu da na samu dama. Idan kina son duk wannan kar a yi a zauna lafiya, ki je ki yi convincing dad ɗinki ya bar ni na je Toyo, dan ba zan bar aiki na dan ɗauko shekaru fiye da 10 ina yi kan tsantsar ikonsa da izzarsa ba." Wani numfashin mamakin mom ɗinta ta sake tana mata kallon, "Mom, kin yi nisa." Ta sake sauke wani numfashin tare da gyara tsayuwa, ta kalle ta cikin sanyin murya ta ce, "Mom, kin fi kowa sanin mijin da Allah ya baki. Duk dukiyar Toyo za ki je a baki, ba za ki samu abin da ya kai wanda kike samu a gunsa ba. Duk abin da za ki samu a duniya ba za ki samu abin da ya kai Ubaid Malik Dela ba. Mom, ina saki baki shawarar ki zauna a ɗaki ki tunanin abin da ke shirin aikatawa. Za ki rasa mijinki, 'ya'yanki biyu, dukiya, suna da matsayinki na matar Malik na Giza, wanda nake yi miki tsoron rasawa na har abada. Ke mahaifiyata ce, ba zan so ki rasa duka wa'innan abubuwa saboda Abal shine abu na ƙarshe da mace za ta yi baƙin cikin rasawa." Wani ƙayataccen murmushi Laila ta saki ta da dafa kafaɗar ‘yarta ta ce, "Afiya, ke yarinya ce, kina son dad ɗinki fiye da komai, shi yasa kike ganin dukkanin hakan. Amma abin da baki sani ba shine dad ɗinki mutum ne da duk duniya babu mai juya sa sai kakansa, wanda shi ma halinsu ne ya zo ɗaya. Ina ga zai fi ki nutsu ki mai da hankali kan karatunki, ki kuma kula da Farhat, don za ta shiga damuwa saboda bana nan, kuma dad ɗinku is a very busy man." Kasa cewa komai ta yi, ta bi bayan mom ɗin tata da kallo. Damuwa da baƙin ciki na cike a cikin zuciyarta har ta haye sama. Masu aikin gidan ne kusan su biyar suka zo suka fara tattara kayan dining ɗin, suna gaida ta cikin tsananin girmamawa, duk da dukkaninsu sun girme ta, wasu ma sun haife ta, amma saboda matsayinta na babbar 'yar Malik suke bata mugun girma. Ko kallon su bata yi ba saboda halin da zuciyarta take ciki, ga baki ɗaya a jagule take. Ba za ta so auren iyayenta ya rabu ba akan iko, izza da isar dad ɗinta da kuma taurin kai da burin duniya na mom ɗinta ba. Farhat kawai take dubawa saboda yarinya ce sosai a kanta, saboda ita yanzu take da shekara 8 a duniya. Ba za ta iya ganin iyayenta sun rabu ba, sai dai abu ɗaya da ta sani shine rabuwa kamar ma sun yi ne.
Don babu abin da zai sauya taurin kai irin na mom. Dad ɗin kuma ai shi kankat ne, don ya fi ma zama riƙaƙƙe, sai dai tana jin tausayinsa saboda mutum ne shi mai tsananin ƙyanƙyami na komai ma. Suna rabuwa da mom za a fara kawo masa 'ya'yan manyan masarautu, ko kuma za a iya kawo masa Nagestati, wanda ta san a tsananin ƙyanƙyaminsa ne ya hana sa ƙara aure kamar sauran 'yan Dela, musamman shi da yake Ubaid Malik na Giza. Hakan ne ma ya sa ya keɓe kansa a nan da iyalinsa, yana gudanar da rayuwarsa a ƙa'idance yadda yake son sa, ba tarkacen hayaniyan masarauta, duk da ya san dole wata rana zai koma can da zama. Bedroom ɗinta ta nufa, ta faɗa kan gado tare da rintsa idanuwanta. Hawayen ciki suka gangaro, ta share da ƙarfi cikin takaici ta ce, "Ba zan yi kuka ba mom, tun da haka kika zaɓar mana shi kenan, za mu rungumi rayuwarmu kamar marayu, duk da muna da uwa, amma ta zaɓi duniya a kanmu." Miƙewa ta yi ta faɗa toilet ta yi wanka, tana fitowa ta shirya a gaggauce, ta zar iPad ɗinta ta fito ta nufi library ɗinsu da niyyar karatu. Tana ƙoƙarin fitar da damuwar da ke cikin ranta saboda mom ta yi nisa ba ta jin kira. Saboda sun fi shekara akan wannan maganar ta ƙi barinta, yanzu har ta karɓi takardun contract ɗin, shikenan komai ya zo ƙarshe. Ɗagowa ta yi bayan ta zauna a cikin library ɗin, ta kalli ƙaton makeken hotonsu na family da ya cinye kwatan bangon library ɗin, ta ƙura wa dad ɗinta fararen idanuwanta da nashi ne ta ɗauko sak. Ba wai don tana tsananin son dad ɗinta ba, amma ba ta taɓa ganin mutumin da ya haɗa irin qualities ɗin da dad ɗinta ya haɗa ba. Dad ɗinta is 99% ta kowane fanni. Mom ɗinta ta kalla ta rintsa idanu, ta buɗe tana cewa, "She is perfect, she is beautiful, tana da komai, but she is nothing compared to dad." Amma take son barinsa. Me yasa? Farhad da kanta ta kalla a hoton, take hawayen da take riƙewa suka gangaro mata, ta miƙe ta bar wurin tana fasa karatun. "Nuru," Ammi ta kira sunan cikin tsoro da fargaba. "Abal, me yasa kake ganin zaɓin Nuru shine daidai bayan ka san Nuru ba za ta iya ba?" Numfashi ya sauke yana gyara kwanciya ya ce, "Fadima, gidan sarauta kamar na Dela zai sa burinta ya faɗaɗa, zai iya hallaka tunaninta da tarbiyyarta. Amma kuma Abal, Nuru ta yi rauni da yawa, ka duba." "A'a Jamila, kina dai tausayinta ne, amma ita ce za ta fi mutunci a irin gurin, saboda mai haƙuri shine zai ci ribar zama a Dela." Riko hannunsa ta yi tana cewa da hawaye cikin idanuwanta, sai jikinsa ya fara sanyi. San baya son ganin damuwarta saboda tsananin so da ƙaunarta da yake. Kusan sati ɗaya kenan suna ta muhawarar wa za su bayar ɗin, kafin shi ya yanke Nuru, ita kuma ta yanke Fadima. Ajiyar zuciya ya sauke saboda tunanin da ya yi na girman kai da burin Fadima na zuwa Dela Giza, ba zai taɓa bari ta yarda musu ta yarda su ba da ta a Dela ta nan ba. Tsaf ya san bijirewa za ta yi. Sanin hakan yasa ya ce wa Amin ya amince a ba da Fadima. Tafiya take yi cikin natsuwar da tafi kama da jin kai da takama, musamman yadda jikinta ke girgizar ɗaukan hankali. Shi yasa duk wanda ta haɗu da shi a hanya yake haɗiye mata yawu, musamman waɗanda suka san Fadima. Ai tafi ƙarfinsu saboda kyanta da ikonta, tare da sanin wanda suke soyayya da shi ɗan daga Dela yake, wato ɗan babban sarkin fadawa ne, ba ma wanda yake nan ba, na can Giza. Daga gurin karɓo baƙin lallansu take, saboda koyaushe ita mace ce da ba ta rabuwa da ƙyale-ƙyale. Shi yasa yana da wuya ka ganta babu lalle a faratanta na hannu da na ƙafa. Shine ƙarin bambancin tsakaninta da Nuru, wadda duk wannan ta ɗauke sa kamar bayyanar da kyawu ne, wanda ita ta fi ganin burgewarsa idan ka yi aure ka yi a cikin gidanka. Daga bayanta ta ji an riƙo hannunta, ta tsaya cak tare da wani juya idanuwanta. Wani ƙayataccen murmushi na sako mata saboda sanin babu wanda yake iya riƙo ta haka sai mutum ɗaya. Sai dai kafin ta juyo ta hango su Nuru tafe, da sauri ta juyo ta jasa da gudu suka ɓoye bayan wata ƙatuwar bishiya, tana ɗora masa hannu a baki ƙasa-ƙasa ta ce, "Shh, su Nuru na zuwa." Wani shi'umin murmushi ya sakar mata yana gyaɗa kai kafin ya juya ya zuba wa Nurin mayin idanuwansa, dukkanin yawunsa na katsewa akan Nurin. Me yasa ba Nuru ce wadda Allah ya ba sa sa'a akan ta ba? Dan wallahi bai taɓa jin mugun kwaɗayin mace ba kamar Nuru. Gashi Fadiman ma ta yi masa, amma da za a ba sa zaɓi da Nuru zai zaɓa, dan duk wanda ya gama samunta a mata ko abokiyar rayuwa ya gama dacewa. Mummunan faɗuwa gabansa yayi da ya tuno da hadda Abal ɗinsu cikin 'yan sauyin 'yanci. Take waiwayo da sauri ya kalli Fadima yana girgiza kai, don wallahi ba zai taɓa yadda ya batta ta shige zuri'ar Dela ta bar shi ba, don har abada ba zai taɓa samun kyakkyawar mace kamar ta ba. Inda dai Nurin ya san ba samun ta zai yi ba, kuma dai dole cikin ɗayan biyu ne, ko Fadima ko Nurin. "Ina, ina, ina," ya faɗa cikin ransa da sauri yana girgiza kai kafin ya maido kallonsa kan bayan Nurin da ta wuce, yana tunano da kab Dela Yanzu duk wanda za a baiwa Nagesteti babu ɗan yara yaro, saboda yara yaran shekara 1 kenan cif da aurar da su. 'Ya'yan masarautar Dela ɗin su 11 aka aurar da su. A ƙa'ida sai ka yi shekara 3 da aure za a fara baka Nagesteti, sai wa'inda ba su yi aure ba su kuma ba a ba su Nagesteti sai sun yi aure. Kallon su Fadima ta yi da manyan idanuwanta tana cewa, yaya dai, tunanin me kake yi? Wani murmushin bazata ya sakar mata yana sake zawo ta jikinsa, yana shafa hannuwanta yana matsawa. A hankali ya kashe ido yana cewa, faɗi faɗi faɗi, ni dai maganar gaskiya zan je na samu Abal ɗinku ya san da maganar mu, saboda so nake kafin kwana 30 ɗinsa ta cika kin zama tawa mun wuce Giza. Da wani kallo ta katse sa tana ɗan zamewa idanta a kansa ta ce, kwana 30 kamar dai wacce aka gaji da ita? Ahmed, na faɗa maka bana son auren gaggawa, saboda ina son aure na ya zama abin da zai burge kowa. Ba ni ce baiwa ba, Abal ɗina ne bawa, don haka ni ina da damar yin bikin aure na kamar na kowace intacce. Haka ma ina buƙatar shiga ɓoyen wankan ruwan madarar nonon raƙumi na tsawon sati 2. Haka ma ina buƙatar suracin nonon raƙumi na tsawon sati 2 shi ma, saboda ranar da zan fito muka isa Giza, a ranar za a tabbatar da na fi fiye da rabin matan masarautar kyau. Wani murmushin manufa ta saki tana sake riƙe hannuwansa cikin kisinsina. Nan kuwa ita dai babban burinta ta samu ta isa Dela Giza, inda asalin arziki, mulki da sarauta suke. Kyawunta shine zai cika mata burinta, shi kuma Ahmed shine makullin tafiyarta. Cikin maraice fuska ya ce, Fadima, ba zan iya bari kwana 30 ɗin Abal ɗinku ya cika ba, saboda zai iya zamtowa ke ce zai ba da. Ba zan iya rasa ki ba Fadima, mutuwa zan yi idan baki. Wani kallon rashin fahimta take bin sa da shi, fuskar tana sayawa ta ce, badawa ina? Gyara tsayuwa yayi yana sake damƙe hannunta ya ce, Abal ɗinku ya karɓi shaidar sauyin yanci. Wani irin bugawa ƙirjinta yayi tana ƙwace hannunta daga nasa cikin son ƙara tantancewa ta ce, Nagesteti? Kiɗa mata kai yayi yana cewa, e Fadima, kuma nan da kwana 30 ne za a karɓa wadda zai ba da. Kowane lokaci za a iya zuwa a fara gyaran ko ke ko Nuru. Wani irin ɗaura fuska ta yi, zuciyarta na harbawa da ƙarfi, a matuƙar zabar take cewa, me yasa Abal zai mana haka? Me yasa zai yanke hukuncin ba da mu Nagesteti bai yi shawara da mu ba? Ba ma wannan ba. Da sauri ta riƙo hannunsa tana son tabbatarwa ta ce, Ahmed, ko ka san waye za a karɓan wa Nagesteti ɗin? Adela ta nan ne ko Adela ta Giza? Faɗa min da sauri Ahmed, ina son sani ne idan Adela Giza za a kai. Kallo biyu yake mata, kallon santa da kallon ya san manufarta a kansa. Don haka cutar cuta za a yi, ya sani sarai saboda ya ce Giza za su tare da shi ne yasa ta yadda da shi. Idan an isa za ta san yadda za ta yi ta watsar da shi, ko Nagesteti ta zama a can ɗin ta yarda. Shi kuma yana sane sarai ba Giza ɗin za shi ba. Haka ma ya san wannan tambayar da take masa dan ta ji idan wanda za a kai wa Nagesteti a Giza ne tsaf za ta samu Abal ɗinta ta ce a ba da ta, amma ya san yadda zai yi da ita. Ko ta ƙi ko ta so, ita ɗin tashi ce shi ɗaya. Bata fuska ya kalar tausayi yar kota yana cewa, Fadima, shi yasa ba zan iya bari a ba da ki ba, saboda a nan Dela ne za a ba da. Kuma ƙarin baƙin cikin abin a yadda na ji Abila za a bai wakila, mutumin da shine kusan babba a cikin jikokin Dela. Ya tsufa, ko me zai yi da mace yanzu? Fadima, ba zan so ki je rayuwarki ta gurɓata ba. Za ki samu arziki da mulki amma bai da amfani, saboda ba za ki more rayuwarki yadda kike da buri ba. Gwara mu yi aure mu tafi Giza, a can na san rayuwa za ta yi mana daɗi. Jin wanda za a ba mawa Nagesteti ɗin ya sake ɗaga hankalinta, ta fara girgiza kai tana cewa, ba dai ni Fadima Yonas ba, sam rayuwata ba za ta mutu ba a gurin bauta ma tsoho ba. Duk ya zuge min kyau da ƙuruciyata. Fadima, darajata ta wuce nan, wallahi ba zan yarda ba, sai dai Nuru ko ma Maryam za a ba da a ba da, ni dai wallahi ba zan yarda ba. Juyawa ta yi ta nufi hanyar gida cikin tsananin tashin hankali ba tare da ko tanka su ta sake yi ba. Duk rashin hankalinta da girman kanta ba za ta iya bijirewa iyayenta ba, sai dai za ta faɗa musu ba ta so, idan sun nace ba za ta iya musu taurin kai ba. Sai dai abu biyu ne ta sani, matuƙar aka ba da ita Nagesteti to rayuwarsu kaf tana cikin haɗari, saboda duk wanda aka kai wa ita ya kwana da ita zai ji ta ba budurwa ba, wanda hakan babban laifi ne. Hukunta kisa ake yi ga iyayenka da kai ɗin da aka kama. Sai dai idan kuna da jini a cikin Dela wacce ta taɓa zama Nagesteti, shine za ta roƙar musu sassauci, ba za a kashe su ba, sai dai a kore su daga ƙasar gabaki ɗaya. To gashi ba su da 'yar uwa ko ɗaya a Dela. Dama burinta ta auri Imad su koma Giza, inda ta san kyawunta zai sa kai tsaye ta samu ɗan sarauta, bayan ta san yadda ta yi ta rabu da Ahmed. Yanzu ga wannan babbar magana ta ɓullo.
Yau ita wa za ta fito ta faɗa mawa kada a ba da ta, saboda ita ɗin ba budurwa ba ce. Ko da ta isa gida, har wani murɗawan tashin hankali cikin ta ke yi. Ta yi da na sanin ba wa Ahmed kanta ya fi sau cikin kwando 100, don kuwa sarai ta san masifar hakan a addinance da kuma al'adance. Tana shiga gida, ɗakin su ta yi da sauri ta ajiye kayan hannunta, ta fito ta zari buta ta nufi bayi, tana kaucewa kallon inda Abal da Amminsu ke zaune suna binta da ido. Ko da ta shiga bayin, kasa yin komai ta yi, ta fito tana ƙoƙarin sakewa ta zo gurin su Abal ɗin. Ganin su Nuru sun dawo, ta zauna ana cin gasasshen dankalin da suke ci da ita. Kallon Nuru Abal ɗinsu ya yi, hakan nan yake sake jin hankalinsa ya fi kwanciya da zuwa Nuru, saboda ita ɗin ta fi cancanta. Duk da bai san waye za a baiwa ita ba, amma dai ya san Dela ba su da tarihi mara kyau. Don haka duk wanda za a baiwa bai da fargaba ko shamaki. Fadima ya kalla, ya sake kalla, zuciyarsa na sake tabbatar masa da kamar kaita wani kuskure ne. Ko ba komai ya fi son ya barta ta auri wanda take da buri, ita kuma Nuru ba da ita ba a shiga haƙƙinta ba, saboda ba ta da wani buri sai abin da iyayenta suka yanke a kanta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kallon su cikin natsuwa, ya fara koro musu bayanin komai tare da ɗorawa da cewa, "To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen kashi na biyu, sai ku biyo mu a kashin na uku don jin me Abal ya yanke, shin ya karɓi shawaran cewa a kai Fadima ko dai Nurin zai ba da."